Wato in ka tsaya kai duba na tsanaki ga ita gasar Premier ƙasar Ingila, wata irin gasa ce wadda zaka ce a dai irin top 5 league da ake da su, kusan gaskiya babu kamar ta. Musamman ka duba a ɓangaren abin da ake cewa zama competitive. Ka gane? Kuma idan ka tsaya kai tsaye ka duba wasannin, za ga na ƙasa zai iya zuwa ya ci na sama, na sama zai ci na ƙasa. To haka yadda abin yi. So wannan shi yasa league din ya zama so competitive ta yadda ba ma mutanen Ingila ba, hatta na duniya gaba ɗaya kowa yana mararin a ce weekend ya zo a zo a kalli wannan wasa.
Kafin mu tafi ga dangaren batu akan cinikayya, zan so mu yi duba da abubuwan da suke faruwa a wasu gasan na Europe da muke da su, kamar gasar cin kofin Premier da gasar La Liga ta ƙasar Spaniya da Bundesliga. Kusan za ga abubuwa suna ta faruwa a wasanni guda biyu zuwa uku, abubuwa sun cancanja, inda gashi na ana ta cewa giwa ta faɗo ne, wasu suna cewa ta wuce cikin rami. Ban sani ba kana da wani abu da zaka faɗa akan gasar cin kofin Premier, duba da kusan za mu iya cewa wanda yake a mataki na ɗaya gashi yanzu ya dawo mataki na huɗu, waɗanda ake ganin kamar ta ƙare musu sai kuma gashi suna ƙoƙari suna haran mataki na ɗaya ma, inda zan iya cewa tazarar makin da aka ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ba mai yawa ba ne, kuma tana da kwanton wasa guda ɗaya wanda idan ta ci wannan kwanton wasan za ta yi tsintar kanta a mataki na biyu, ta sauko da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa.
To wannan haka yake, Jibson. Wato in ka tsaya kai duba na tsanaki ga ita gasar Premier ƙasar Ingila, wata irin gasa ce wadda zaka ce a dai irin top 5 league da ake da su, kusan gaskiya babu kamar ta. Musamman ka duba a ɓangaren abin da ake cewa zama competitive. Ka gane? Kuma idan ka tsaya kai tsaye ka duba wasannin, za ga na ƙasa zai iya zuwa ya ci na sama, na sama zai ci na ƙasa. To haka yadda abin yi. So wannan shi yasa league din ya zama so competitive ta yadda ba ma mutanen Ingila ba, hatta na duniya gaba ɗaya kowa yana mararin a ce weekend ya zo a zo a kalli wannan wasa. Kuma ka duba yanzu tsayuwar jadawalin gasar, za ka ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, wadda a baya ka iya cewa ta shiga wani irin yanayi, amma duk Allah cikin ikon shi sai gashi ta dawo da karfinta, inda a yanzu haka ce take jagorantar league din da kusan za ka iya cewa maki 40 da da biyar kenan.
45.
So wadda kuma ƙungiyar ƙwallon ta Aston Villa take binta a baya, sai kuma ita Manchester United, a Manchester City din. So kuma idan ka duba Manchester City, wata irin ƙungiya ce wadda ka iya cewa idan ka ɗauki abin da ake cewa ƙarfi da kuma yawan 'yan wasa, za ga kusan duk tafi wannan ƙungiyoyin. Kuma dan matsalar da suka shiga tun bayan tafiyar wasu Kevin De Bruyne, kusan a iya cewa yanzu ya dawo, kuma har ma suna da wato kwanton wasa guda ɗaya.
Wasu 'yan wasan su,
Lallai da lalla ina tunanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Man City idan aka dawo za ta iya komawa mataki na ɗaya, sai dai a nemi tsakanin ita da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, sai dai shi gogayya tsakanin su. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal daman duk wanda ya sai rariya sun za ta zubda ruwa, a gane? Ita wannan giwar da ta hau kan daman giwan ta hau kan bishiya dole za ta sauko ko? Kuma ita wanda ta sauko ma ta zarce ma cikin rijiya. To kaga ƙungiyar ƙwallon ta Arsenal abin da ta rasa, gaskiya na daɗe na faɗin cewa ƙungiyar ƙwallon ta Arsenal ta rasa abin da ake cewa squad depth. Ta yadda idan misali wani daga cikin 'yan wasan su ya samu matsala, akwai na benci wanda zai mai gurbin sa, ka gane? So ƙungiyar ƙwallon ta Arsenal ƙungiya ce wadda ta haɗa 'yan wasa, amma 'yan wasan first 11 kan idan ka duba bencin su za ga babu wasu 'yan bal da zaka ce akwai wanda in ya wannan ya fita wannan zai mai gurbin sa, gane?
Idan wannan ya samu ciwo za a iya mai gurbin sa da wannan wasan.
So wannan kuma da wannan Pep Guardiola ya riƙa cutar mutane, idan shi ya tashi yana haɗa abin da ake cewa bayan first 11 zai haɗa kuma wata first 11 din abinci, ka gane? Ta yadda idan wannan first 11 din ta samu matsala ko ya za ga an yi replacing. Yanzu dan wannan dan wasan su Kevin De Bruyne ya tafi injury, amma kusan a iya cewa ba za ma ka taɓa gane cewa Kevin De Bruyne ya tafi injury ba, yana yan dabarun sa ya ci wasa da sauransu, ka gane? So ƙungiyar ƙwallon ta Arsenal abin da ya dace su yi kenan, ya kamata a ce su ma su samu yan wasa waɗanda ko da na ciki sun gaza, na waje za su mai gurbin su.
Eh to, gaskiya haka ne, duba da yanayi na lokaci kusan kada wanda ya kure mana. A gasar cin kofin Premier, kamar yadda ka faɗa, shine matakinta inda ƙarami yakan iya daka babba kashi. To ta yadda wanda yake yana ƙoƙarin faɗa relegation zai iya zuwa ma ya ci wanda yake a mataki na huɗu, ko kuma wanda yake ƙoƙarin samun damar da zai tsallaka ne.
Haka take. Premier League Premier League kenan.
To gashi a gasar cin kofin La Liga kuma kusan za a iya cewa ba abu ne wanda ya zama abu ruwan dare ba, za mu iya cewa a bakon abu ne a gasar cin kofin La Liga karamar ƙungiya ta zo ta gagari manyan kungiyoyi.
Gaskiya ne.
Idan muka duba da ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona, kusan suna da maki ɗaya da ita da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wasanni 19 da aka doka.
Gaskiya ne.
Barcelona ita ce take a mataki na uku, sai Atletico Madrid ke bin su da Bilbao. Ban sani ba to ko kana ganin kamar ita gasar La Liga ita ma sun fara samun wannan canje-canjen ne, shi yasa gashi har an fara samun ƙananan kungiyoyi suna ɗaga hannunsu sama, suna iya ɗaga manyan kungiyoyi hannu sama. Idan ka duba a gasar cin kofin La Liga ma.
Kusan iya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ce ta doke ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona a wannan kakar. Amma baya ga haka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ma Girona doke ta karɓi maki 3 a hannunta.
To gaskiya Gibson, a gasar La Liga kusan a iya cewa wannan shine kusan karo na farko a ɗimbin shekaru da ake ganin wani abu wanda ba a saba ganin irinsa ba. Yanzu ka duba ƙungiyar ƙwallon ta Girona, tana nan tana ta ƙoƙari, kuma ƙoƙarin da take yi gaskiya abu ne na burgewa, tunda an daɗe ba ga irinsa ba. Da tsakanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona, Real Madrid da kuma Atletico Madrid ake fafata. To amma sai kuma gashi, idan ban manta ba, a baya a last season relegation suka faɗa, amma kuma sai gashi sun yi tsallan baɗake sun koma yanzu kusan na biyu, ana kokawa da su a sama. So abin da nake ganin zai iya ba ƙungiyar ƙwallon ta Girona matsala a gasar La Liga ko kuma a yunkurin ta ɗaukar La Liga shine abin da yake faruwa ga Arsenal. Akwai abin da ake cewa ko babu injury akwai deform, wanda zaka ƙungiya tana tafiya ɗaiɗai, tana tafiya a hankali. So amma kuma ana zuwa tsakiya ko ƙarshe sai ga 'yan wasan sun ɗan fara gajiya, ko kuma a'a wani rashin ƙoƙari ya fara kama su da sauransu. So da haka kuma manyan ƙungiyoyi suke zuwa, sai ga sun zo sun tafi sun koma matakin na farko. So abinda ƙungiyar ƙwallon ta Girona ya kamata yi, ta tsaya ta tabbatar cewar ko da misali wani daga cikin 'yan wasansa a ciki ya ɗan samu deform, akwai wani wanda zai iya mai gurbin sa, ka gane, ta yadda ba za a samu matsala. Amma dai gaskiya kusan a iya cewa La Liga a wannan karan tana ba da armashi sosai, duk da cewar ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona a iya cewa kamar tana tafiya hawainiya ne, amma dai idan ka tsaya ka duba za ka ga akalla an samu wani sabon abu wanda an daɗe ba gan shi ba, wanda an saba gani ne a Premier League cewar ƙaramar ƙungiya ta hau ta sama Amma kaga yanzu ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona ita ce ta uku, Girona tana da ɗaya.
ƙaramar ta dinga ƙalubalantar manyan.
Yanzu duk inda Real Madrid ta tuntuɓe, Girona ce ta. Kuma za ka ga yadda suke buga bal, gaskiya suna buga bal ne da ƙwarewa. Kana ganin su kasancewa sun shirya, sun san kafar junansu a gane. So ƙungiyar gaskiya za ta iya bada mamaki idan ma La Liga ta musu halarci, sai ga sun ɗauka.
Eh to ba abin mamaki bane idan sun ɗauki La Liga, duk da cewa abin za su fuskanci ƙalubale da dama. Barcelona idan ka duba kusan za a iya cewa gabanta ba ta iya samar da ƙwallo a wannan kakar, shi yasa ake ganin kamar sun samu ɓalɓalcewa ta yadda ba sa yin wani abu. To saboda yanayin na lokaci, gashi an buɗe kakar cinikayya ta 'yan wasa, kusan ana ta hada-hada. 'Yan mutanen Bernabeu suna ta lissafi akan ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Ga 'yan wasan kuma da suke a zangon aro suna ƙoƙarin, wasu ma sun koma ƙungiyar su, kamar Reguilon ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, ga Timo Werner zai bar ƙungiyar sa, shi ma zai dawo Tottenham din. A gasar cin kofin Premier ana ta ƙoƙarin cinikayya da La Liga da sauran su Bundesliga. Ban sani ba ko akwai wata transfer da kake ganin za a iya cimma ta gagaruma a wannan watan Janairun kafin ƙarshen kaka.
To duk ka duba a tsayuwar transfer ɗin 'yan wasa, kusan ka duba za ga magana Mbappe ce tafi amanta ya fi tashi. Musamman yadda cinikin tsakanin shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yake ta kifi kaka. An ƙi gaba an ƙi baya. Har yanzu dai an ƙi ɗaura wannan auren tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Kylian Mbappe. Shi Kylian Mbappe din ai ce yana wasa da zuciyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ko kuma. To ni abin da na fuskanta, dan wasan kamar ya ɗan raba hankalinsa ne tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma Liverpool. Ta yadda yana ta tunanin baya so ya kuskure a rayuwarsa, yana son ya tsaya sai ya duba wata ƙungiya ce wadda kuma sannan abu na kusan farko da yake rudar shi shine ɗan wasan Erling Haaland. Yana so ya koma inda za su dinga gogayya da Erling Haaland ta yadda za su iya kirkira wani abu bayan Ronaldo da Messi. Ka gane?
Gaskiya ne.
So ta wannan ɓangaren ka iya cewa gaskiya ya kamata a ce tsaya duba, amma dai gaskiya ƙungiyar da ta fi dacewa da Kylian Mbappe ya koma ita ce Real Madrid. Kuma ka duba yanayin cinikayyar wasa, gashi nan yan wasa ana ta musaya da sauransu, wanda wasu ƙungiyoyin ma sun nuna sha'awar su ga wasu yan wasan, wasu ma kuma already sun riga sun tafi, wasu ma ana ne sun tafi aro da sauransu. So cinikayyar wasan da
Ya kake ganin kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kake magana akan ba ta da 'yan canji, kana ganin a kakar a wannan lokacin ya kamata a ce ta yi cinikayya domin ta ci gaba riƙe?
Wannan shine matakin da ya kamata a ce Arsenal ta shiga kasuwar 'yan wasa. Akalla a ba ƙasar ba ta ware wasu maƙudan kuɗaɗe ta yi ta samu 'yan wasa wanda za su iya maye gurbin na ciki, a gane? In dai kuma ba haka ba, za su iya kwatawa kamar yadda suka yi a baya.
Kamar kakar da ta gabata kenan.
To ka gani.
Eh to abin da yake faruwa da yanayi na lokaci, akwai lissafe-lissafe na batun cinikayyar 'yan wasa da kuma yadda wasanni ke kayawa, batu akan kungiyoyi da halin da suka tsinci kansu da raunukan da 'yan wasa suka samu, a wani mataki suke, mai je dawo. Duka dai idan mutum yana buƙatar ya samu cikakkun labarai, labaran da za su gamsar da shi da kuma cikakkun bayani akan cinikayyar 'yan wasa da ma abubuwan da suke faruwa akan wasu ƙungiyoyin, zai iya bibiyan shafukan nan guda biyu domin ya samu waɗannan ingantaccen labarai. Za ku iya bibiyar shafin Hausa Commentary wanda muke da shi a TikTok, Telegram da kuma YouTube, da kuma shafin sa da yake a TikTok mai suna
Duniyar Wasanni TV a TikTok, YouTube da kuma Facebook.
Gode.
To, muna godiya.